Assalamu alaikum masu sauraro, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cigaban littafin Dabaibayi na marubuciya Khadija Ahmad, wanda ni Fatima Aliyu Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Mabsuta TV. Masu sauraro, ku daure ku danna mana subscribe domin samun labaranmu a kan lokaci. Jim ta yi can ta ce, "And all these years a ce Mariya na raye, shin wane irin hali take? Tsayin shekaru sha wani abu ba tare da ta ga wani nata ba." Ta ƙarashe cikin tsananin kuka. Kwantar da kanshi yayi a ƙafarta, shi ma yana zub da hawaye ya ce, "Amina, ina so ki yi min wani alƙawari." Ya yi rigingine idonsa a kanta ya ce, "You will never let Sam knows about this, ciki har da zancen aurena da ke kanta." Girgiza kai ta yi cikin dashewar murya ta ce, "Me yasa?" Hankalinta ba zai ɗauka ba, and na fi son ta kammala makaranta tukunna, sai idan ka iya ɗauke idonka a kanta, don idan har abin da ka aikata ɗazun ya kuma faruwa, to kuwa lallai ita da kanta za ta kawo wani abu, ko da bai danganci igiyarka da ke kanta ba. Nannauyin ajiyar zuciya ya sauke haɗe da jinjina kai cike da tunani, bacci ya yi awon gaba da shi. Murmushi ta yi cikin zubar da hawaye, ta ɗaga hannuwa sama tana daɗa gode wa Allah kuma roƙon Allah ya bayyana 'yar uwarta ya kuma kawo musu komai cikin sauƙi. Filo ta janyo ta ɗora kan shi a kai, ta ɗauko blanket ta lulluɓe shi, ta shige ɗaki ta kwanta, hawaye na zubo mata cike da tausayawa rayuwarsu su duka. Bello kowane hali yake ciki? Tunanin hakan ya sa ta yi saurin kiran wayar Bello. Cikin wani babban gida suka shiga bayan sun tabbatar da babu wanda yake ganin su. Wata mata ta fito jikinta sanye da tsadadden leshi. Wuyanta da hannunta cike da gwalagwalai sai ɗaukan ido suke. Shigowarta cikin haske ya sa Hashim da Bello da ke kallon su tamkar a TV ta cikin kyamara da suka manna jikin Salihu ba tare da ya sani ba suka miƙe a firgice. "Hajiya Maryam Mai Nasara," suka furta cikin rawar murya. Kallon juna suka yi a ruɗe, zuciyoyinsu na tsananta bugu. Ƙurawa mini TV ɗin ido suka yi. Tafa hannu ta yi, "You guys did a very good job. You deserve a medal, you know." Ta yi dariya kan ta hakimce saman kujera, ta yi musu alama da hannu cewar su zauna. "Nafi'u, kun yi ƙoƙari matuƙa, sai dai na so a ce ku da kanku kuka ƙarasa su. Da ke Allah na so na sai ya kawo min komai cikin sauƙi." Ta kwashe da wata arniyar dariya, lokaci ɗaya kuma ta gimtse tamkar ba ita ba. Ta ce, "Na ji an ce baƙuwar fuska ta shigo unguwarku." Jim suka yi can Rodi ya ce, "I madam, wani corper ne ya zo sabis a nan makarantar ariyarmu. You know I hate new face, so ku iya takunku." Kai suka jinjina. "Madam, have you heard from Lawallin Nijar kuwa?" Cewar Aƙilu. "Har yanzu ba wani labari, amma akwai tabbacin bai fita daga garin ba. Pertaining Hajiya, ya ake ciki, akwai wani improvement?" Cewar Salihu. Kafaɗa ta ɗaga. "Talking about waccan matar, je ka zo min da ɗan iskan dattijon nan." Ta furta hakan idonta saman wani ƙaton gardi da ke a tsaye gefenta. Silalewa su Bello suka yi ganin an shigo da wani dattijo, hannunsa da ƙafafunsa maƙale da ankwa, jan ƙafa yake don tafiyar ma ta gagare shi. Shi da ƙashi marabarsu ƙalilan ce sai fata. Jan shi aka yi har gabanta aka tunkuɗa shi, kansa sai gilu-gilu yake. Ko ɗaga kai wannan ya kasa. Ƙur suka zuba mishi ido sai Salihu da ya sadda kai. "Namadi," ta kira sunansa tun ƙarfi, "na rantse da wanda raina ke hannunsa, idan baka faɗi inda diamond ɗin nan yake ba, da kai da Hajiya a yau kwananku zai ƙare." Dattijon da ta kira da Namadi ya ɗago kai jiki ba ƙarfi. Cikin inda-inda tamkar mai koyon magana ya ce, "Na rantse da Allah bakina ba zai taɓa furta sirrin ubangidana ba, ko da za ku rinƙa yankar namana kuna zubarwa."
Miƙewa ta yi a fusace ta fusgo kulkin da ke hannun Nafi'u, ji kake gam ta buga masa a kai, nan da nan kuwa jini ya hau zuba. Saurin riƙo ta aka yi, wani saurayi ne ya ce, "Mami, ki bar ni da shi." Cikin yaƙunar fuska ya kalli Namadi, "Na baka awa 4, idan baka faɗi inda yake ba da kaina zan ƙarar da kwanakinka da kai da so-called Hajiyar taka. Ku ɗauke shi." Waiwayowa ya ce, "Na yi magana da Garwashi, idan ba su yi magana ba. Da dare za mu kai su baƙin daji a harbe su su duka. Ku kuma a nan za ku tsaya har a ƙare aikin, don na gaji da magana ɗaya kullum." Yana kallon mahaifiyar tasa, "Mami, let's go, kada Daddy ya zama suspicious." Ya kama hannunta suka fice. Tsakanin Bello da Hashim rasa wanda zai tashi tsaye a kai. Duk idanunsu sun kaɗa tamkar gauta. Ko waɗanda suka shekara kuka, amma tsabar tashin hankali ne da ya afka musu. Bello ne ya yi ƙoƙarin sanar da DSS Bashari akan plan ɗin su Hajiya, inda ya ba su goyon baya haɗe da nema musu sojoji aƙalla mota biyu zuwa uku. Hashim kuwa kai ya sadda ƙasa cikin ruɗewa, ba komai ke damunsa ba sai tunanin halin da Rayya za ta tsinci kanta if she find out about what her mother's doing. Ana cikin haka ne wayar Bello ta yi ƙara. "Ammi," ya furta idonsa stick to Hashim. Daga can ta ce, "My son, ya kake?" Sama ya da ƙwayar idonsa trying to maida hawayen da ke neman zubo masa ya ce, "I'm good, mamin mu, da fatan kina nan lafiya." Jinjina kai ta yi cikin jan hanci ta ce, "Lafiya ƙalau, ina tare da ɗan uwanka with your cousin sis Samira." "Cousin sis Samira?" Jinjina kai ta yi tamkar yana kallonta ta ce, "Yes, my son. Ita ɗin 'yar ƙanwata ce da ta ɓata, Mariya." Cikin zare ido ya ce, "Da Namadi?" "Yeah, shi ne amintaccen direba ɗinsu, tare suka ɓata." Ta shiga yin kuka mai cin rai. Numfashi ya sauke a zuciyarsa yana tunanin kenan ita ce ake cewa za a kashe tare da Namadi anjima. Wani kuzari ya ji a jikinsa, a fili ya ce, "Ammi na, ki taya ni da addu'a don 'yar uwarki ta kusa fita daga hannun mugayen nan." Za ta yi magana ya ce, "Ammi, zan kira ki anjima, ki kular min da kanki, ki ce ma bro I love him and tell Sam that I miss her." Ɗit wayar ta katse, ido ya lumshe haɗe da sakin murmushi. Tsintar kansa ya da farin ciki wanda bai san dalili ba. Tapping kafaɗar Hashim da ya zuba masa na mujiya yayi. "Let's go," ya furta kawai ya nufi waje. Cikin mota suka shiga, ba su tsaya ko ina ba sai ofishin babban soja, wato Kanal Kamal Ibrahim Labarin Aurena. Inda suka zauna suna masu ci gaba da kallon duk wani moves ɗin jama'ar gidan touch kyamara ɗin jikin Salihu. A can gefe guda kuwa SS ke zagaye da ciki da wajen gidan gwamna don kula da duk motsin Hajiya Maryam. A can Birmingham cikin college, Sam tun bayan zuwan su take kwance, ta gaza yin komai sa'ilin da Munu ke kai kawo wajen shirya musu kayansu cikin wardrobe. Kallon Sam ta yi jin shirun nata ya yi yawa, ta ce, "Wai ni kam me ke damunki? A tunanina dai tun ranar da muka baro Kano kika gama kukan rabuwa da Gwaggo. To yanzu kuma ko zan iya sanin abin da ke ja miki zub da hawaye?" Idonta da ke lumshe ta buɗe tare da ƙoƙarin zama, cikin sanyi ta ce, "Munu, ban san yadda zan sa abin da nake ji into word ba. I can't take the feeling away." Munu ta yi making sound with a questionable look. Saukowa ta yi daga gadon ta tsuguna a gaban Munu. "Ina tsoron kada na saka zuciyata cikin hatsari," ta furta cikin damuwa. "Subhanallah, hatsari fa, hatsari wane iri?" Cikin rawar murya ta ce, "I have never been taught this before. The only feeling da zan miki bayani ki fahimta is that of littafin Hausa da kike bani labari." Kwashewa Munu ta yi da dariya, pointing at Sam, ta ce, "Sam, are you in love?" Jinjina kai ta yi, "The feeling in love, if I might say." Ihu Munu ta yi tana rawa ta ce, "This is amazing, sweetheart. Kin san ni ma fa hakan ne ya faru da ni, na gaza furtawa ne don kada ki ce I'm too young for it. Kin san da wa Ko da ke, leave it, fara faɗa min naki. Take sounding. Sam ta girgiza kai, sai na fara jin naki tukunna. Tab, ai baki isa ba. Bayan ke ce kika fara yin zancen, don Allah ki faɗa min kin ji. A shagwaɓe ta ce, Munu mana. Hannu ta sa ta kare idonta irin wai tana jin kunyar nan ta ce, Bro B. Cak duniyar ta tsaya wa Sam. Gabanta ya yi wani irin bugu har sai da ta dafe da hannu. Tashi ta yi da baya da baya ta faɗa toilet haɗe da fashewa da kuka a hankali. Can kuma Munu ta buɗe ido sai ta ga wayan Sam ta shiga ƙwalawa kira, shine kika gudu ko? Za ki same ni ne, ina nan ina jiran ki, ki zo ki faɗa min who the lucky champ is. Sosai ta jima cikin banɗaki, ko da ta fito ma sallah ta tayar, da ta idar kuma ta rungume Munu ta baya, trying to act normal ta ce, na yi miki wayo, dama na kula tun da muka baro Kano kike ɓoye min wani abu, shi yasa na yi miki wayo. Ta juya a guje ta fita, Munu ta biyo ta suna dariya. Direct assembly hall suka shiga, inda shugabar makarantar ke ma ɗalibai barka da dawowa sabon term da kuma murnar zagayowar sabuwar shekara. To ni ma dai a nan na dakata, sai mun haɗu.